Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro, inda a wannan sa'i muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Baƙin Sani, wanda Bilkisu H. Muhammad Mrs. Awal Bai Zage ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi zamantakewar iyali, soyayya, madararta da kuma al'amuran da suka shafi siyasa, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun managartan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku biyo ni. Shigowar Mustapha ya katse masa tunani, ya janyo kujera ya zauna yana kallon fuskar Jebi, ya kuma jinjina kai da cewa,
"Come on please, gaya min me ke faruwa."
Nan da nan Jebi ya ɗago idanuwa fal da damuwa.
Wallahi Musti, ina santa, ina tsananin santa, ban sanya zan yi ba. A'a, wai kana son ka ce ta huɗu zaka cike?
Sai ya jinjina kai.
Wallahi inda na san zan haɗu da ita babu ni babu aure har sai lokacin da na haɗu da ita. Wow, wace wannan da Allah?
Bai saurare shi ba, ya ci gaba da faɗin.
Tana da ilimi na addini, babu abin da bata da shi na biyayya da kuma kunya, ga ta da wayewa ta ɓangaren addini, kai ko ina ma. Ban san me yasa ta ɓoye wayewarta ba. Tana da duk abin da nake mafarkin samu daga matar da nake so.
Haka Mustapha ya ƙwanƙwasa tebur.
Oh God, anya Jebi kana cin hayyacinka kuwa? Wace ce wannan haka? Me na damuwa? Na tabbata babu matar da za ta ƙika ko da kuwa Balarabiya ce. Kana da kyau, kana da kuɗi. Waye zaka damu kanka? Haba, dole in damu kaina Musti. Wallahi na yi watsi da dama ta. Wallahi na sani ba za ta taɓa sona ba saboda kyau da kuɗi ba sa gabanta. Mace ce wacce take da kyawawan halaye wanda suke da bambanci da sauran matan da na sani na zamanin yanzu. To wallahi ko ma wace ce, dole ne ta soka Mustapha.
Abokin nashi ne ya katse shi da faɗin haka, ya kalle shi da rinannin idanuwansa sai ya yi murmushi.
A cewar ka ba, ka gaya min wace ce wannan wacce kake shakka da tsoro? Ba tsoro bane ba, a yanzu yarinyar tana da kwarjini na musamman a idanuwana. Ka ga malam, in ba za ka gaya min ba, kurum ka ƙyale ni, in je inda za ni.
Sai abokin nashi ya miƙe zai tafi, Jebi ya saurin riƙo hannun shi.
A da Allah, dawo ka zauna. To kai nake sauraro.
A hankali Jebi ya gama labarta masa tun daga lokacin haɗuwa da Emily har izuwa wannan lokacin. Mustapha kuwa ya sha mamaki, wani irin zufa ne ke karyo masa. Da haka Jebi ya miƙe ya dafa shi.
To kaga, dan Allah faɗa min da wani ido zan dube ta, ka gaya mini.
A hankali shi ma Mustapha ya zara jikinsa daga hannun Jebi ya miƙe ya shiga kai komo. Ɗaki ya yi shiru sai bugun zuciyar Jebi kurum ake iya ji lokaci kaɗan. Mustapha kuma ya juyo.
To ai ko lokacin jahiliya da ake wulaƙanta bani Adam, ban ji an tozarta shi irin haka ba. Haba Jebi, a sani na da kai mutum ne kai mai tsananin tausayi, yaushe har kana musulmi wanda nake wa kallon mumini ka rikide zuwa azzalumi? Oh my goodness. A rayuwa in zaka ƙi mutum, ka ƙi shi dan Allah, ka kuma ƙi shi saisa saisa, saboda babu wanda ya san gobe. Yanzu ga irin ta nan. Yanzu ni shawara ta da zan baka kurum, ka ‘yanta ta.
Da sauri Jebi ya kalle shi.
Ban fahimce ka ba, ina nufin ka sake ta. What? Musti kanka ɗaya kuwa? Kaga, shawara fa ka nema, dole a yi adalci, kuma na riga na baka shawarar gaskiya, dan ni a ganina martabarka ba za ta taɓa dawowa idanta ba. Goodbye, sai an jima.
Da sauri ya buɗe ƙofar zai fita, wani damƙa Jebi ya yi masa har ƙasa ya durƙusa. Yana roƙansa, duk jikin shi ya yi sanyi, ya biyo shi ya ɗago shi suka koma mazauninsu, ya tsira masa ido ya ƙyalƙyale da dariya tare da dukan kafaɗinsa.
Be a man, my friend, ka zama namiji, lokaci bai ƙure maka ba. Dama na yi maka haka ne in tabbatar inda gaske kake. Yanzu hanya ta farko da zaka bi shine.
Wannan kenan. Aladabce direwa hajiyarsa wata ƙatuwar leda.
Hajiya, gashi na siya wa ‘yarki kaya, ta yi amfani da shi.
Murmushi ta yi domin ta kasa ɓoye jin daɗinta. A to alhamdulillahi, an gode, Allah ya albarka. Sun ɗan jima suna taɓa hira ya miƙe.
Hajiya, zan je in ɗan kwanta.
Har ya fita tana bin shi da addu'o'i kala-kala. Bata damu da ta ga miye a ciki ba, ta miƙa wa Emily.
Emily, kina ina Emily? Gashi mijinki ya ce a baki, dan Allah ki tabbata kin yi amfani da su don nuna masa jin daɗin ki.
Sai ta karɓa kurum tana godiya, ta san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba. Jebi ya iya mata kyauta har abada. Jiki a saɓule ta karɓa ta nufi sashinta da su, ta zuba kayan a gado tana duddubawa. English wears ne, wato ƙananan kaya 'yan kanti masu kwa tsananin kyau, kala huɗu ne kuma, sai turaruka da takalma guda uku da wasu siraran mayafai, sai kayan make-up. Abin da leda kenan ta ƙunsa. A kwanakin nan hajiyarsa ta lura da take-taken Jebi, yayin da ta ƙara lura da rage zaman ɗaki da Emily ta yi in ta shigo ɗakin, sai dai lokacin sallah ne ya yi. Yayin da Jebi yana dawowa daga masallaci zai zo ya ce a zuba mashi abinci. Yau kam da ta gaji sai cewa ta yi,
Wai in tambaye ka Jibril, lokacin aikin naku ya sauya ne?
Ras gaban shi ya buga ya kuma shafa ƙiya da cewa,
Aikin san wani fannin mukan ɗan samu sauƙin al'amura.
Sai ta yi murmushi kurum tare da ci gaba da jan carbinta. Daga haka Zaituna ta shigo ɗakin tana faman shakara, ta zauna tana ƙoƙarin gaida hajiya. Ɗuf, Jebi ya ɗauke wuta, ya sani tun da Zaituna ta shigo babu yadda za a Emily ta iya shigowa.
Ni zan wuce dubiya hajiya.
Za ta tambaye shi waye mara lafiyan, mai sauri yayi waje. Haka dai al'amura suka ci gaba da tafiya, muddin Jebi zai shiga ɗakin hajiyarsa to ko minti ɗaya ba zai yi ba, Zaituna za ta rufa mashi baya. Wannan kenan.
Na ga ilimi bai ishe ku ba, shi yasa na zuba muku ido saboda in ga iya gudun ruwanku.
Kallon rashin fahimta take masa. Ikon Allah, duk me ya kawo wannan kalaman kuma?
Ai kun san ba ku ne ka ɗauke da haƙƙi a kaina ba. Kamata in kun gana karkace ku taryo ni ku kuma dawo da ni daidai. Amma tunda ba kwa taimaka min akan haka, ina son daga yau ku saka Aisha Emily a cikin lissafin matana. Sannan ku sani daga yau na hutacce ku daga nan har zuwa sati, muddin ba neman ku ne ba.
Wani irin zabura ta yi ta da wani irin bugawar zuciya, da ƙyar numfashin ta ke fita domin barazanar ɗaukewa yake yi, ta dawo ta kalle shi sosai cikin gigita.
Kaga, idan ka mance bara ni tuna maka. Ka mance ka ce ba za ka sa ta a jerin matanka ba? Ko ka mance ka ce ita ba wata ababa ce ba a gidanka wacce ta wuce 'yar aiki? Wai me yasa kike mai da kanka ƙaramin yaro ne? Mutum mai daraja mai girma da kima a idan mutane. Dan Allah ka zama mai magana ɗaya, ba mai magana biyu ba. Me yasa?
Da saurin gaske ya katse ta.
Kinga, just get out. Ba na son hayaniya.
A guje ta miƙe ta yi waje tana sharɓar kuka mara sauti. A haka zaman ɗakin ya gagare shi, ya ɗago ido ya kai kallonsa ga agogo, ƙarfe 12 na dare, haka ya ja tsaki. Gabaki ɗaya zuciyarsa ta ɗauki zafi, harabar gidan ya nufa. Ɗakin hajiyarsa ya leƙa, baccinta take kurum, a hankali yake ja da baya ya sake nufar sashen Emily. Ƙira'ar da ke tashi a hankali da alamun CD ta kunna, tana kwance bisa gado ta ɗora kai akan filo, ga gashinta nan duk ya warwatse akan filo ɗin. Haka ya saurin rintsa ido yana ayyana abubuwa a cikin zuciyarsa iri-iri.
Oh no.
Abin da ya ce kenan ya buɗe ido nan da nan. Nan da nan kuma idanunsa suka rine, anya girma ba zai faɗi ba.
A haka dai zuciyarsa ta nausar da shi ya koma ya bar wajen. Ko da ya kwanta, rufe idan sai yana kuma buɗe shi a hankali. Sam ta kasa gogewa idanuwansa, ya cusa kansa can cikin fulo. Har bacci mai nauyi ya yi awon gaba da shi. Washe gari kuwa duk yadda ya kai ga sandan na zuciyarsa hakan bai yiwu ba. Kai tsaye nufi ɗakin hajiyarsa, ji yayi gaba ɗaya an kwashe masa kunya. Kallon shi ta yi ta kawas da kai domin jira take ya tambaye ta, domin ya san duk wanda ya dube shi cikin wannan yanayi dole ya san akwai matsala. Amma hajiyarsa ta yi watsi da shi ta ci gaba da aikin ta kurum domin goro take tauna da ke bakinta.
Hajiya, dama cewa na yi ya kamata a ce yarinyar nan ta karɓi girki haka nan.
Wani irin kallo hajiyar mu ta dube shi da shi.
Wace yarinya kenan?
Sai ya ɗan yi turus, ya ɗago a hankali yana satar kallonta, babu alamar wasa a tattare da ita, sai kuma ya shafa ƙeya.
Ina nufin Emily.
Kallon shi take sosai.
Wayan tambaye ka, duk ayyukan gida da take muku bai ishe ka ba sai an sake ɗora mata wani girki don kawai a wahalar da ita?
Sai ta kaɗa kai ta ci gaba da taunar goranta.
Dama gir.
A da Allah ka dakata mini, dakata haka nan, don ni ba zan tursasa ta ba. Da da take ita kaɗai ka taɓa cewa a karɓa daga hannunta, yanzu ka hutu ta ɗauka. Ehe.
Sai yayi kuma shiru yana son faɗin cewar batun kwana fa. Sai dai ya ji nauyin haka ya miƙe yana kaɗa riga.
To ni zan wuce yanzu.
To Allah ya ba da sa'a.
Kai tsaye gurin Mustapha ya ƙara komawa. Mustapha ya ci dariya ya more. Riƙo hannunsa ya yi da cewa,
Yarinya ƙarama tana son zautar min da aboki. Gaya min me sirrin Jebi?
Jebi dai marere cewa ya kamar zai yi kuka.
Dan Allah musu ka dube ni. Wallahi ni fa ba wasa ya kani wajen ka ba. Yadda nake ji na koyaushe zuciyata za ta iya bugawa. Ka taimake ni ka gaya min yadda zan yi. To kaga wannan karan abu biyu zan gaya maka.
Wannan kenan.
A'a gaskiya fa wannan abu ne da ba zai taɓa sabuwa ba. Na shiga cikin masu aiki waɗanda suka mai da ɗakin hajiya dandali in je in zauna. Kaga ai Zaituna ma za ta iya biyo ni.
Wannan kenan. Hajiya ta fahimci Emily ba ta taɓa sanin abin da ke faruwa ba. Ta tabbatar yawan zaryar da Jebi yake yi akan Emily yake yi. Yayin da kuma ta fuskanci Emily tsoro ne ya yi mata katutu. Shi yasa ma ba ta tursasa Emily zaman ɗakin. Hasali ma hakan da ta yi mata daɗi daidai da rana ɗaya ba ta taɓa tausaya masa ba. Ƙarshen zance. Haka ta ƙura wa takardun hannunta ido cike da matsanancin tashin hankali. Ta yi kuka har ta gaji. Kansar mahaifa kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ta faɗa kenan tana ƙara maimaitawa a ranta. Kan wani lokaci zazzaɓi ya rufe ta ruf, a hankali ta ja jiki ta koma gado ta canyo bargo tarfa.
Wannan abu da yake aikatawa bacin illolin da yake da shi akwai kuma fushin Ubangiji. In har kika mutu kina wannan abu, Ubangiji ba zai kalle ki da fuskar rahama ba.
Maganganun Jebi ne ke mata yawo tamkar a wannan lokacin yake yi mata. Domin maganganun ne suke amsa kuwa yanzu a cikin kunnuwanta. Ta ƙara rushewa da kuka. Kai ka ja mani, wallahi kai ka ja mani. Abin da ta shiga faɗa kenan tare da kaɗa kai, tsoro ko mai tsanani ya ƙara kama ta. Kusan kwana 3 kenan bai saka ta idanuwansa ba, ya dinga ji a jikinsa kamar wani abu ya faru. Bayan ya dawo kai tsaye sashin ta ya nufa, tana cikin bargo a kudindine da sassarfa ya karasa inda take kwance. Yadda yake ji tana fidda numfashi sama-sama ya sa shi saurin kai hannu jikinta, wani huci mai zafi ya dake hannun shi. Ya salam. Da sauri ya yi bargon jikinta gaba ɗaya ya janyo ta, ya yi arba da idanuwanta a rufe gam, sai ruwan hawaye da ke faman shatatowa tamkar an kunna ruwan fam.
A'a Zainab, duk me zafi haka? Ba ki da lafiya ki kasa gaya mun? Why?
Ƙoƙarin miƙar da ita tsaye yake yi.
Tashi mu je asibiti maza, tashi mu je hospital.
Haka dai ta kaɗa kai cikin matsanancin hali. Ba za ni ba. Haka ya shiga lallamanta kamar zai yi kuka, nan ma ta kafe.
To bara ne wa dakta ya izo.
Wallahi ko ya zo ba zai ganni ba. Sai kuma ya jinjina kai.
To ko ni ne mene miki?
Jebi ka ƙyale ni, ni ba na so. Duk yadda ya so da ya taimaka mata abin ya cutura. Tilas ya ƙyale ta. Dariya ta yi irin tasu ta manya, ta ƙurawa wayar ido da gani wayar tsadadda ce, ta jinjina kai yayin da ta ƙara jin wani daɗi a can ƙarƙashin zuciyarta. Emily ce ta shigo, ita ma idan ta ƙuri akan wayar. Da ta gajiya na kallanta ta yi saurin basarwa.
Ikon Allah, hala da yau sanyin nan na shigarki.
Sai Emily ta yi murmushi ta koma ta dubi kanta, jibgegen rigar sanyi ne a jikinta da wani zumbulelen hijabi, ta ce,
To, babu laifi dai, ga saƙonki.
Hajiya ta ce da ita tana ƙoƙarin miƙa mata wayar. Kallon rashin fahimta take wa wayar.
Ɗazu na mai gidan ke shigo min da ita. Wai na baki.
Haka ta sa hannu biyu ta karɓa da cewa, na gode Hajiya, Allah ya ƙara buɗi.
Amin, sai dai kuma baka kin saka kayan da na baki ba.
Abin da ta ce kenan.
To, na sani kina da sauƙin kai, baki da gaddama. Ina son in ƙara gaya miki, nan gidan mijinki ne, ki daina tsayawa, ki daina tsanantawa kanki irin wannan shigar, kin ji? Gidanki ne, kya ɗauki katon hijabi ki zunzubula a kanki, za a yi ma mijin naki ya ga kwalliyarki. To Allah na tuba, ni ko tsohuwa ma da nake tsohuwa, ai ba zan yi haka ba, sai dai in fita zan yi ko kuma in baki za su shigo. Amma kya san hijabi haka jan balele haka, ki dinga dan sarara a kanki, kin ji?
Sai ta gyaɗa kai ta sake yin godiya. Ta daɗe tana nazarin maganganun Hajiya. Wannan kenan. Ya tabbata yanzu wayarta ta isa hannunta, sai ya gwada buga mata, ya fi so a ƙirga, to in ma ya buga ya ce mata me? Haka zuciyarsa ta ci gaba da azalzalarsa, ya koma ya kwanta ya kuma jingina bayansa ta da limshe ido. Kimanin minti 5 yana a haka kafin ya miƙe ya ɗauki wayar cikin zafin nama ya shiga laliban layinta, sai dai me, wayar a kashe take. Ya yi tsaki ya dangwarar da waya akan tebur, san bai aiwatar da komai ba. Ko da ya je ofis ɗin haka ya koma gida. Duk abin da ya saba yi sai da ya yi, sannan ya fito da zummar ya nufi sashen hajiyarsa. Tsaye ganta ta juya baya, riga da siket ne na atamfa a jikinta, duk da ɗinkin bai kama ta ba, amma ya yi mata matuƙar kyau. Gashi kuma kan nan ya sha ɗauri, duk ta tufke gashinta, haka bai hana jelar saukowa gadon bayanta ba. Ya sauke ajiyar zuciya har sai da ya janyo hankalinsu. A sanye ya sallama, hajiyarsa ta amsa mishi. Ita kuma Emily ta durƙusa tana gaida shi, ƙoƙarin zama yake yi, wuf sai ta fice.
Hajiya, na ce ya kamata a ce an gwada wayar nan saboda da tsada na siye ta, kada a yi asara.
To ai na riga na bata wayar, bari in tambaye ta ko ta gwada. Emily, ke Emily!
Sai ta shiga kwala mata kira, da sauri ta ƙaraso.
Wannan wayar da na baki, kin gwada kuwa?
Sai ta yi shiru, ba ta fahimce ta ba.
Ina nufin kin kira da shi ne?
Sai ta yi ƙasa da kai lokacin da ta lura da irin mayataccen kallon da Jebi ke yi mata. Hajiya, ai bani da wanda zan kira. Sai ta mai da kallon ta ga Jebi.
Yo, ai kai ne ya kamata ma ka kira ta, dan ka tabbatar.
Oke, to ba damuwa, zan kira in ji.
Ita dai Emily anan ta bar su. Wannan kenan. Ɗakin Zainab ya shiga don tabbatar da lafiyarta. Da gani tana jin jiki, amma sai wani shashshare shi take yi. Yayi murmushi kawai, ya sani mai hali baya fasa halinsa. Yadda ba ta iya furci, haka ba ta iya karɓar mutane ba. Ya lura abin ajininta yake. Haka da ya matsa takaicinsa ya dube ta da cewa, Ta ɗan ɓata lokaci kafin ta ce da sauƙi.
Ya jikin naki?
30,000 ya ajiye mata, ko kallon gun ba ta yi ba, ya yi mata sallama. A ɗakinsa ya ɗauko wayarsa, zuciyarsa cike da tunaninta, yana murmushi ya lalubo lambarta, hawaye ta soma ringin, ya mayar ya ajiye. Wai me yasa idansa suka rufe ya zame wa yarinya azzalimi lokacin da yake matuƙar buƙatar taimako? Haka da ya ɗauki wayar yana maimaita kiranta, ta ɗauka ku cikin siririyar muryarta ta yi sallama da alamun ta soma bacci. Ya hauka makami, ya rasa ma me zai ci da ita.
Ok, bar shi kawai, ba ke ne ya kira ba, mancewa ne.
Sai ya katse kit ya ajiye wayar cike da kunya. Haka ya dunkule hannu ya kai wa gado naushi, mai ya saka take masa kwarjini. A karo na biyu ya sake kai wayar raruma kamar wani mai shirin dambe. Haka da ya kira ta, tana zaune ta miƙa hannu ta ɗauka, ya sake mancewa. A natsa ta sake yin sallama.
Ka ƙara mancewa ko kai haƙuri, bara na kashe wayar. A'a, ina sane, ina son zan yi magana da ke ne.
Sai ya faɗa a wusashe, ɗuf ya katsa wayar. Lallai kam, so aljannar duniya, so ga manjini. So a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙin Sani, wanda Bilkisu H. Muhammad Mrs. Awal Baifos Zage ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku yi subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa a wannan tasha tamu ɗaya tamkar da dubu mai suna Bakan Gizo TV.
Maganin hawan jini ce kyauta. Daka kuma ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mahaɗa a shiri na gaba da yardar Allah. Bi salam.